Yaran da ake so ko suke yin abunda ba shikenan ba, na rashin ji da abubuwa da bai kamata ba, to in ana so yaro ya shiryu ya kintsu, to sai a dinga rubuta masa wannan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kamar kullum, yau ma ga mu tafe da bayani akan nafilfilun da za a gabatar a wannan dare mai albarka. Yau muna 18 ga watan Ramadan. Eh, 18 ga watan Ramadan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadri. To, sallar da za a gabatar yau raka'a shida ce. Raka'a shida ce. Raka'a shida. Raka'a shida, sallama uku. Bayan Fatiha a kowace raka'a za a karanta ƙul huwa ƙafa bakwai, Suratul Ikhlas kenan, ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe. Bayan Fatiha a kowace raka'a ita za a karanta ƙafa bakwai a raka'o'in nan guda shida. Ƙul huwallahu ahad mun yi bayanan ta a bidiyoyi daban-daban, kuma ayyukanta suna nan iri daban-daban akan YouTube ɗinmu, akan wannan platform ɗin na YouTube, suna nan daban-daban, iri-iri, na tasarifai daban-daban. Da wasu sha'anin ba'arin ayoyinta ma, misali Allahu Samad, Allahu Samad, da shi kansa sunan Samadu ɗin, duka akwai bidiyoyi na musamman a kansu. Kuma a wannan sallolin ma, sallolin farko-farko wanda aka yi magana akan ƙul huwallahu ahad, mun yi bayanai dogaye a kai. To bayan an idar, za a karanta sunan Allah ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi ƙafa 100. Bara in tsaya in muku magana akan wannan sunan na Allah Alhadi. Da farko dai, meye adadin sa? Adadin sa ha'i biyar, ga alif ɗaya shida, ga dal huɗu 10 kenan ko hadi. Saboda haka ga ya kuma ita ma 10, saboda haka ya zama 20 kenan. To shi wannan sunan kaga ya auni sunayen Allah na mahabba kenan ko? Saboda kamar Wadudu ma ina tsammani shi ma adadin kenan. To wannan sunan ana yin abubuwa da shi. Na farko dai, yaran da ake so ko suke yin abunda ba shikenan ba, na rashin ji da abubuwa da bai kamata ba, to in ana so yaro ya shiryu ya kintsu, to sai a dinga rubuta masa wannan ya Hadi ɗin, ana rubuta masa ƙafa 1000, ana wankewa yana sha. A sa ruwa mai yawa, a ɗan zuba Zamzam a ciki, sai a dinga bashi yana sha. Matar da mijinta yake boɗararre, ta rasa kansa, boɗararren namiji, ta rasa kansa, ta rasa me zata yi masa a zauna lafiya, to ta dinga karanta wannan sunan na Allah, za a zauna lafiya. Ya Hadi, ya Hadi, ya Hadi, ta samu ta dinga yin dubu dubu. Saboda haka idan tayi 1000, duk 100 sai ta ce ya Hadi ihdili wani, sai ta faɗi sunansa. Ya Hadi ihdili wani waja'alhu ɗau'a yadi wa mallikni min nasiyatihi wa qalbihi. Duk 100 ta faɗi wannan, za a zauna lafiya, za ta same shi, za su zauna lafiya, za su ga abin mamaki. Allah ya datar da mu. Wassalam.